Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada. Ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimina'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Salam Umma.
Ke, wane ne kika shigo mana da shi cikin gidan?
Umma, Ma'aruf ne, me ya faru?
Tambaye ki nake, wane ne shi?
Sunan shi Ma'aruf. Kuma mutumin kirki ne. Ranar da na je gidan su suna muka haɗu da shi. Yaron wata mata ya faɗa cikin rijiya. Mutumin nan bai duba matsayinsa ba ko kuma girmansa. Haka ya faka mota. Ya sauka ya shiga cikin gidan matan nan. Ya ciro yaron nan a cikin rijiya. Sannan kuma ya ɗauke su ya kai su asibiti. Sannan ya biya kuɗin asibitin har da taimako ya basu kuɗin magani. Shi ne na yi bidiyon abin na ɗora a social media. Anti ma ta gani, ta ga bidiyon na nuna mata.
To, kawunki ya ce ba mutumin kirki ba ne ba, saboda haka ya kore shi.
Umma, ya kore shi?
Ke, ina za ki?
Zuwa zan yi in same shi, in gaya mishi mutumin kirki ne.
Saboda baki da kunya, kawun naki zaki je ki tsiye ko ya aka yi?
Umma, kawai a rabu da wannan kawo Sanin, kawai a rabu da shi.
Umma, ba zai fa yiwu ba. Ba zai yiwu ya ce tilas sai na aure zaɓin shi ba. Ni ba na son wanda yake so. Me ya faɗa? Menene halayen nashi?
A'a, ni ba za ki ji a bakina ba. Ke ki jira idan ya dawo daga masallaci, na tabbatar zai kira ki, sai ya miki bayani da kansa.
Ai ba yanzu za su dawo daga masallacin ba. Saboda ɗazu ina jin su suna yin waya, bayan in sun idar da sallar isha za su zauna a yi karatu. Kuma kafin su dawo ma lokacin ƙarfe 10 yayi.
Kun ga abin da nake so da ku, ku tashi ku je ku yi sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na shiga uku, kawu Sani ya cuce ni.
Haba mamana, daman kin san shi mashayin taba ne kika ba shi damar zuwa wannan gidan tarbiyya irin wannan?
Abba baya sha, kuma ban taɓa ganin sa yana sha ba, kuma babu wata alama da ta nuna yana sha.
To ga kawu kenan a zaune, kawu Sani. Shi ya gansa yana shan taba. Ko Sani, kai ka ce ka gan shi. Kuma na gaya muku cewa ni a gidan nan ba na son yin wani hukunci wanda babu tabbas a cikinsa.
Yaya?
Na'am.
Ka san ba zan yi ma ƙarya ba. Ni na gaya maka na gan shi da idona. Kuma ko da na gaya masa shi mashayin taba ne, ai bai musu ba.
Ina so a cikin ku, ba dan ban yadda da ɗan uwana rabin ciki Malam Sani ba, amma in samu tabbaci a cikin ku, a tabbatar mun cewa wannan saurayin naki yana shan taba. Duk alƙali mai hankali mutane biyu ke saurara kafin ya hukunci don ne muku adalci. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku yi abin da ba ku da kokonto a kansa kuma ku guje wa abin da kuke da kokonto a kansa. Ma'ana da ma yuribuka ila ma la yuribuka amma an ga shari'ar musulunci. Idan ya tabbata yana shan taba, to gaskiya mama na Farisa dole wajibi tilas ke haƙura da shi. Idan kuma ya tabbata zargi ne Malam Sani yake, to gaba ɗayan ku dai na baku kwana 3, kowa ya je ya ƙara tabbatar da cewar shin yana shan taba ko baya shan taba. Na sallami kowa, tashi ku tafi.
Yaya, ni ba wannan magana da nake gaya maka, ni na tabbatar dan na gani da idona.
Shi alƙali mai hankali mutane biyu ke saurara. Har kullum in muna karatu ina gaya ma cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ita hujja ana neman ta ne a wajen wanda yake da'awa, kai kenan kuma kana da hujjar ne. Mu jira lokaci. Amma kuma rantsuwa wanda ya inkarin hujjanka kuma sai shari'a ta ce ya rantse akan ba haka bane. Allah yana tare da mai gaskiya.
Yayi.
Allah ya samu dace.
Hello? Hello yaya? Yaya, kana ina?
Ina gida mana.
Yaya, Wai da gaske abin da aka zo aka faɗa min kana shan taba? Yaya, na ji kayi shiru, ka faɗa min ko sharri yayi maka.
Da gaske ne, ina shan taba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, me yasa baka kasance a cikin mutanen kirki ba? Me yasa baka kasance a cikin mutanen da suke ɗaga darajarsu ba?
Ki kula ni domin ki ragen kunci. Iya rashin ki yana sa zuciya ɗaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki kula ni, oh ki riƙe ni, aiye ki gwada ni, ban zo gunki da wasa ba.
Ya ɗaga wayan ne?
Khadija, ya ɗaga, kuma ya tabbatar min yana shan sigari. Khadija, me yasa na zama mara sa'a a cikin duniyan nan?
Ki daina faɗar haka.
Lissafina ya ƙwace. Na shiga tarkon da ba zan taɓa iya fita ba.
Kin ga, ki bar wannan maganan. Ki ma cire shi daga cikin zuciyarki.
Khadija, ta yaya zan cire shi daga cikin zuciyata bayan kin san ban taɓa saka son wani a cikin zuciyata ba in ba na Ma'aruf ba? Ta yaya kike ganin zan iya haƙura da soyayya da Ma'aruf?
Kin manta tsanar da kika yi wa mai shan taba? Wai har yau ke ce kike tunanin mai shan taba?
Khadija, na haƙura. Na haƙura. Na fara son shi ne ban san waye shi ba.
Ki duba ki gani, wataƙila ko akwai mafita. Ila ma wasa yake miki.
Khadija, ba wasa yake min ba. Tunda har shi ne ya faɗa min da bakin shi ya tabbatar min da yana shan taba.
Yaya kuka yi?
Ya tabbata yana shan taba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ga kawai mu ɓoye wannan magana.
Ci, zai yi mu ɓoye maganar nan ba. Saboda shi da kanshi ya tabbatar mana yana sha. Kuma ko da a ce mun ɓoye maganar nan, na tabbatar da kawu Sani sai ya binciko kuma ya zo wa da Abba shaidu.
Hanyar Allah ce.
Hanyar Allah tana da yawa.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin.
Cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
MTech Universal Concept, kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shakallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba, Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su.
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani? Saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni Momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu, da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyarmu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
Adireshin mu na garin Kaduna, muna a kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai lamba B14. A Kano kuwa muna Zoo Road, gidan Ɗan Asabe, a Triple A Plaza, shago mai namba 007. A garin Katsina muna round ɗin Headquarter, Khalilur Rahman Plaza, shago mai namba B24.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya.
Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a lambobin wayar su kamar haka.
Ya tabbata yana shan taba. Na ce mata mu yi ƙarya, ta ce ba za mu yi ƙarya ba. Yanda ya fito ya faɗa mana gaskiya, mu ma mu fito mu faɗi gaskiyan kawai.
Tabbas kuwa. Dole sai dai ta haƙura da shi. Don ba zan taɓa mara mata bayan ta auri mai shan taba ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillah. Da na gan kun yi cirko cirko haka, me yake faruwa ne a gida?
Ya tabbata yana shan taba, amma fa an ce mutumin kirki ne.
Haba amarya, ina kika ga mutumin kirki yana shan taba? Ai ita ce alama ta farko da ke nuna mutumin banza ne.
Ni fa ina ta faɗa maka, ba lalle mashayin taba ya zama mutumin banza ba. Akwai ƙaddara, akwai masifa.
Ko ma ta ina mutum ya shiga wannan ƙaddarar ko wannan musifar, wallahi ba mu ba shi. Kuma wannan ƙaddarar ta raba mu da shi ko da ko mu ne muka haife shi.
Allah ya mana zaɓin abin da ya fi alkhairi, kawai abin da za mu ci.
Amin.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Ah, to. Assalamu alaikum. Dadi, barka da wannan lokaci. Shirye-shirye alhamdulillah, gashi nan ana ta yi. Ticket kawai nake jira. Insha Allah next week din zan taho kamar yadda muka yi da Mr. Jacob. To, shi kenan Abba. Amma ni Abba da zaka yadda? Da zan so a ɗaura auren in so kawai sai in taho honeymoon da ita England. A'a Daddy, 9 ne. Ka san da yake akwai practical. To shi kenan Daddy, zan yi yadda ka ce din. Wata 6 ai kamar yau ne. Ok to, insha Allah Abba. Okay, to shi kenan Daddy, insha Allah za a yi haka. Mhm, gata. Sorry, kana ta kira na ina waya ne. Ya aka yi? Ok to, ga nan zuwa. Malam kai dan Allah gani na zo, ka fito yanzu da sauri sauri nake yi.
Madara mai kama da nono, tsananin sanki yau na gano, sautin sanki yau na kunno.
To, abokina, ya ake ciki ne? Maganar auren ce ko maganar tafiya Ingila?
Kai fa matsalar ka kenan. Da baki ɗaya baka ɗaukan magana serious wallahi.
To shikenan, yanzu na zama serious, me yake faruwa, gaya mun.
Shawara na zo nema. Dan Allah ka bani shawara akan wannan yarinyar Farisa. Komai ya rikice mu.
A'a, ba ka ce min ka samo gidansu ba, sannan har kun yi magana da kawunta, sannan kuma ya baka izinin neman aurenta?
Eh, mun yi magana. Amma gaskiya ta nuna min ba ta sona. Su kuma iyayen mu gabaki ɗaya sun mai da hankalinsu akan aure da ita. Na rasa ta ina ma ni zan fara wannan abu wallahi.
Ka ga ranar mu kenan. To yanzu gaya min me matsalar ka, me kake so a yi mata?
Ta so ni kawai. Ban da wani buri a wannan duniyar da ya wuce yanzu in ga Farisa ta zama matata.
Kaga, kira min ita a waya ka haɗa ni da ita. Ka san me zai faru? Mu je gidan kawai mu same ta.
Kana da abin da kake ganin zaka iya faɗa mata ta saurare mu?
Ƙwarai kuwa, in dai tana fitowa idan ka je, ina da abin da zan gaya mata. Ina kula ka?
Wallahi ba ta can.
Ni ma bari na ɗauko ta a ciki.
Wa alaikum salam.
Anti, me yasa miki kike kuka? Da Allah anti, me yasa miki? Ban taɓa ganin kina kuka ba. Anti, magana nake ta yi miki, me ya same ki? To shikenan, bari na je na gaya wa su Umma.
Yau an min gori a gidan. Abbanku ya nuna mun ban isa ba. Yaya ta nuna mun ba ni na haife ku ba. Ba ni da hurumin da sun saka Farisa ta auri mashayin taba.
Anti, ki bar wannan maganar. Ta yaya za a ce za a yi wa mutum auren dole bayan sun san ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba?
Ba na so ki faɗa Farisa wannan magana, don na san zai sake tayar mata da hankali. Ki bari kawai har mu samu mafita.
Amma anti, barin maganar nan a tsakaninmu ba shi ne zai kawo mafita ba. Ni abin da na fuskanta shi ne ana so a yi mata auren dole ne, sai sa ake so a fitar da ke daga cikin wannan magana.
Idan muka yi shiru, muka shirya dalilin da zai sa a fasa auren, ya fi mu faɗa mata ta sake tayar da hankalinta.
Ita Umma duk abin da Abba ya faɗa shi ne daidai. Kuma ya sha faɗa mata ta daina yin biyayya akan abin da ya yi ba daidai ba. Shi ɗan Adam ai ajizi ne, kuma yana yin kuskure.
Dakata ki ji Khadija. Wancan lokacin da Farisa take tunani ta kawo solution, matsalar ba ta bace.
Kai anti, ita ma fa tana da basira fiye da mu. Idan muka ce za mu yi shiru.
Wallahi kin bani mamaki. Kin bani kunya wallahi tallahi. A ce kina neman ki bijire mahaifinki akan dora ki dai akan turba mai kyau, kike neman ki bijirce masa? Kawai akan wani dalilin wani saurayi kawai can da kika samu?
Umma, ina son Maruf, amma tun ranar da na fuskanci yana shan taba, tun ranar na haƙura da shi. Amma kuma Anti Halima ta faɗa min cewa mai shan taba ba fita daga musulunci yayi ba. Saɓo ne irin na kowa da yake yi, sannan kuma baya gusar da hankali.
Kin ga duk saɓon Allah saɓon Allah ne. Shi kuma wanda baya bin umarnin iyayensa, shi kuma meye shi?
Shikenan Umma, insha Allahu zan bi zaɓinku. Amma kuma Umma, ba na son Bilal. Dan Allah dan Annabi ku zaɓa min wani daban ba Bilal ba.
Shi ko zaki aura, dan shi ne zaɓin mu, shi muka ga ya dace mu haɗa ki da shi. Saboda kawai kuna Sofiya can Halima tana ɗora ku akan turba da ta rashin gaskiya, saboda kawai ku bi abin da take so, saboda ku bijirce mana.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Ya aka yi?
Wai ana sallama da ke a waje.
Waye?
Kamar wannan Bilal ɗin ne, don su biyu ne.
Sai ki tashi aiki, ya zama dole ki zo. Kuma wallahi kar ki kuskura ko baƙan magana ki gaya masa. Ya zama miki wajibi ki gaya masa duk abin da kika san zai daɗaɗa masa zuciyarsa. Kin ji na gaya miki.
Me yasa na ga Umma ba ta goyon bayan ki?
Ba ta goyon bayana, Khadija. Khadija, me yake faruwa a cikin gidan nan a kwana biyun nan tsakanin Umma da Anty Halima?
Akwai abin da yake faruwa. Kawai anti ta ce kar na faɗa miki ne saboda ba za ki iya ɗaukan abin ba.
Anty Halima tana goyon bayana 100% gurin ganin an aura min wanda nake so, amma kuma me yasa Umma take yi min haka?
Akan zancen aurenki ne.
Babu komai. Zan bi zaɓin nasu. Bari in je.
Tsaya. Haka za ki tafi wajen nashi ko hijabi ba za ki canza ba?
To me kike so in fita da shi? In zan fita sai na yi mishi kwalliya ne?
Kaga yarinyar nan kada ta fito kwafsa min dan Allah. Kaga wannan shine dama na ta ƙarshe a gurin yarinyar nan.
Karka da kai dai ba ka bani aiki ba, ka tsaya ka ga yadda zan maka aikin ka.
A'a, ai ina gaya maka ne saboda kada ka je ka yi min tsakiyar da babu ruwan da za a zo in kasa magance abin da zai faru nan gaba.
Na ce ka tsaya, in Allah da zan yi abin da zan baka mamaki.
To, kadai ka tanka mata ko me za ta faɗa, dan na san za ta fito da shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bisa koyarwa irin ta addinin Musulunci, addininmu ya horar da mu cewa saka farin ciki a zukatan 'yan uwanmu musulmai yana da matuƙar fa'ida da falala, musamman a lokacin da mutum yake cikin kunci ko wani hali. Hakan ya sa cibiyar mu ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta yi duba akan baiwar da Allah ya bamu wajen sarrafa ingantattun magunguna domin mu saka farin ciki a zukatan wanda Allah ya jarrabe su da cututtuka. Dukkan musulmi mai imani ya san cewa babu abin da ya gagari Ubangiji, kuma shi ne ya ƙagi cuta domin ya jarrabi imaninmu. Shi ya umarci mu nemi magani domin kuwa ya saukar da waraka a kowace cuta. Mun nutsa cikin binciken littattafai mabambanta na koyarwa addinin Musulunci, muka gano ingantacce kuma sahihin maganin HIV, samun ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba da kuma saurin inzali, yawan mantuwa, bugun zuciya ko kuma yawan kasala. Dukkaninsu alamomi ne na istimna'i, wato biya wa kai buƙata ta hanyar amfani da al'aura. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, ciwon hanta, sikila, ciwon siga, matsalar aljanu, typhoid da malaria, hawan jini, har da magungunan ƙarfin maza da dukkan nau'in cutar da take damu.
Domin ganin na faranta wa mijina cikin zamantakewar mu ta raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa na kulla ƙawance da shahararriyar cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsalolin mata, wato cibiyar Al'afiya Islamic Medicine, wajen magance matsalar sanyi da magungunan ni'ima, gyaran jiki har da zubewar gashi, duk ba a bar ni a baya ba. 'Yan uwana mata, akwai tarin sirrikan da cibiyar Al'afiya ta tanadar mana wanda sai kun zo za ku gane wa kanku kuma ku ji daɗin sa. Ba kya so ki zama ta ƙarshe kuma a bar ki a baya? To ki ƙulla alaƙa da cibiyar Al'afiya. Sai ki zama sarauniya ko da baki da sarauta.
Za ku same mu a jihar Kano, Ɗorayi, Ciranci, Benin Park House, inda yake kallon masallacin Juma'a da ke Ciranci, saman Bene, shago mai namba 6. Kuma muna tura sako a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Mun gode.
Productions.